Naira 22,500. Sanata Atiku Abubakar Bagudu bai taɓa taimakona ba.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani mayi, na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira, kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.
Jama'a masu kallon mu da sauraro, kamar yadda kuke gani a daidai wannan lokaci, muna tare da mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kebbi ta fannin wasanni da kuma matasan jihar Kebbi. Kuma kar ku manta, shine shugaban gidauniyar nan ta Mai Rubutu Foundation, wato Alhaji Suleiman Aliyu, marubuci mai wasan barkwanci. Alhaji Suleiman, gashi ka ba mu dama mu tattauna. Musamman idan muka kalli fuskar siyasa, ka daɗe kana siyasa, an daɗe ana fafatawa da kai. Shin a tsawon tarihin rayuwar siyasa ka, wani ɗan siyasa ne ka fara siyasa da shi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatin min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Gaskiya wannan tambaya da kai min, akwai ɗan siyasan da na fara so tun kafin in shigo siyasa, shi a Sanata Muhammad Adamu Aliyu.
To idan muka kalli ba da jimawa ba ka yi bidiyo, kamar shekaran jiya ka saki bidiyo wanda ka yi wata magana da ta sosa zuciyar mutanen jihar Kebbi, wanda maganan nan muna buƙatar sharhi a kanta, inda kake cewa ba a taɓa gwamna a tarihin siyasar jihar Kebbi irin gwamna mai ci yanzu ba, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Me kake nufi da wannan magana?
To ita magana ta gaskiya, ko ma menene, har ka gaskiya ga fili take. Duk abin da haka ana muku-muku, to babu gaskiya ciki. Duk wanda ya san gwamnatin mai girma gwamnan jihar Kebbi, His Excellency Dr. Nasiru Idris Kaura Abdullahi Gwandu, ya san shi gwamnati ce buɗe yake yin ta. Sannan da za mu duba duk gwamnan da mun kai a jihar Kebbi, babu gwamna guda wanda ya zunzurutun ayyuka waɗanda suka kai waɗanda mai girma gwamna a cikin shekara guda. Kai aikin da mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kaura Abdullahi Gwandu ya yi, wata gwamnati ma shekara 8 ba ta yi su ba. Idan muka duba a fannin walwala, duk gwamnan da an kai jihar Kebbi, babu gwamnan da adda 30 to 40% na walwala ga al'umma kamar Kauran Gwandu.
Idan muka kalli siyasa karan kanta, cewa ana yin ta ne domin a taimaki al'umma. Ka yi siyasa a lokacin Adamu Aliyu, ka kuma yi lokacin Sanata Atiku Bagudu. To kana nuhin duka waɗannan siyasosin da ka yi baka samu wani taimako ba?
To ita magana ta Allah, magana ta gaskiya, Sanata Atiku Abubakar Bagudu bai taɓa taimakona ba. Kuma na fara siyasa Sanata Atiku Bagudu tun yana sanata. Tun ban fara comedy ba, tun ina rubuce-rubuce, wanda duk wani abu da ya yi na taimakon al'umma ko kuma na a zo a gani, zai yi ƙoƙari in samu kuɗi in haɗa in yi pamphlet domin in yaɗa ma duniya. Har yanzu ya shekara 8, naira 10 ta Atiku Bagudu bai taɓa bani ba.
Amma wasu na ganin makarraban shi sun taimaka maka, ya taimakawa.
A maganar makarrabai, ai ita gwamnati yanzu in muka yi magana akan gwamnatin Ƙaura, ai makarrabai ne sun taimake ni. Amma personally shi karan kai ne, kiran da ya min na farko ya ce, "Mai rubutu, wanga abu da kake yi na foundation, wa ke taimakon ka? Don ana tunanin kamar wani ɗan siyasa ne." Nace babu ɗan siyasan da ke taimako na. Ya ce, "Mai rubutu, ko da Allah bai sa na zama gwamna ba, wallahi zan taimake ka domin ka ci gaba da taimakon mutane." Ya ce saboda matsalar da muke fuskanta a jam'iyya a gwamnati ta gabata, ya ce da an ce an samu mutane irin ka an kafa masu taimakon mutane, wanga ƙalubale da jam'iyya ke fuskanta na kukan al'umma da ba a ji ne. Na ce haka na, Allah ya taimake ka. Ne tashi tahiya, ya ce mina na haka so a yi maka gidauniya. Ni ce Allah ya taimake kun ban buƙata gidauniya. Ya ɗauko dala 1000 ya ban. An ka sake karawa ba da jimawa ba, Dr. Nasiru Idris Kaura Abdullahi Gwandu ya kira ni ya bani naira miliyan 5. Shekaran jiya ba da jimawa ba, Dr. Nasiru Idris Kaura Abdullahi Gwandu ya ce, "Mai rubutu," ni ce Allah ya taimake ka. Ya ce na ji an ce Duk gwagwarmayar ga da kai ta siyasa, gidan haya kake. Na ce Allah taimake ka, gidan haya nake. Ya ce ga naira miliyan 10 ka te ka gina gida. Sai a ce shi sai in ce yanzu ina da bakin hito in ce Ƙaura bai taimake ni ba. Ban da bakin cewa Ƙaura bai taimake ni ba. Amma magana ta Allah, Sanata Atiku Bagudu bai taɓa taimako na ba. Gwamnatin Sanata Atiku Bagudu akan wanda ni ci akan Enabo. Enabo shi ya sani siyasa, sannan Enabo ya taimake ni. Enabo ya kai ni Makka, ya bani mota ta lalace, ya sake bani wata. Ka gane abin nufi? To na yi gwamnatin Sanata Atiku Bagudu ba dan kowa ba sai don Enabo. In muka duba gehen Adamu Aliero, na wahala da Aleru Uba da pamphlet da rubutu da comedy lokacin nayi.
To baka unhwana ba ga gwamnati Adamu Aliero?
A Adamu Aliero, alhamdulillah, ya taɓa ba naira 22,500. Kuma ko shi a lokacin da Kabiru Marafa mai wani bidiyo na cin zarafi wanda duk wani masoyan Adamu Aliero bai son ya ga wannan bidiyon. A lokacin da ni wannan raddi ga Kabiru Marafa, to lokacin Sanata Adamu Aliero ya ji daɗi, ya kira ni ya ban naira 22,500. Ya ce a bani talallabana. An ka bani talallabana ne, haƙƙe na ma an ka kasa bani. So don hakan ga, kamar yadda na yi magana cewa jihar Kebbi ba a taɓa gwamna mai halacci irin Dr. Nasiru Idris Kaura Abdullahi Gwandu ba, ina nufin haka nan.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani mayi. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.